Wannan alamar haka, wannan alamar da kuke gani, sai mu taɓa ta, sai mu danne. Kaga ta kawo mana abin searching, mun danne ta, gashi ta kawo mana abin searching da kuke gani. Sai mu jawo ta kan rubutun kamar haka. To kaga ta fassara mana wajen da abin da aka faɗa da wannan turancin kenan. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka saba kawo bidiyo da suka shafi technology a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Kamar haka ne yau ma mun zo muku da wani application wanda zai matuƙar ƙayatar da ku ta hanyar amfani da shi a cikin wayanku na Android. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bayani ga shi kansa shi wannan application din. Idan wannan shine farkon zuwanka ko kuma ka daɗe da sanin channel ɗin, to amma kuma baka danna alama ta subscribe ba, kai tsaye zan jira ka ka danna. Ok, to da kyau mutumi na, godiya nake da danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Ok, to kai tsaye za mu shiga zuwa cikin bidiyon domin na nuna muku wannan application ɗin da kuma amfaninsa, har ma da yadda za ka yi amfani da shi a cikin wayar taka ta Android. Ok, kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa shi zai kai ka yadda za ka wato ainihin downloading na wannan application ɗin cikin sauƙi. Ok, idan na ce na sa link na application a description, shine ina nufin idan ka taɓa kan sunan bidiyon, wannan bidiyon da nake muku yanzu haka, to ka taɓa kan sunan bidiyon, za ka ga ya buɗe ma yadda za ka yi downloading ɗinsa, za ka ga link ɗin a rubuce da komai a ƙasa. Sai ɗaya ka taɓa, da zarar ka taɓa zai kai ka yadda za ka yi downloading ɗinsa cikin sauƙi. Ok, kamar yadda na faɗa muku, ko kuma in ce kamar yadda kuka gani a rubuta a sunan bidiyon, shine yadda zaka yi chatting ko in ce yadda zaka yi zance da dukkanin wani yare na duniya. Ok, to abin nufi shine za a iya ma ya kasance kuna wato ainihin chatting da mutum, kai tsaye sai ya canza yare kuma alhalin kai baka iya wannan yaren ba. Misali abin da ya shafi Turanci ko Indiyanci ko kuma Chinanci da sauran yaruka na duniya. To kai tsaye za ka ga kai kuma baka iya wannan yaren ba a misali. To za ka iya amfani da wannan application wajen yin ma translation din dukkanin wani abu da za a faɗa a cikin wato ainihin wannan chatin da kuke da ɗan uwan naka. Ok, to kai tsaye da zarar kai download ɗinsa, kamar da na faɗa muku, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Kai tsaye za ka gan shi ya bayyana ma da wannan fuska kamar haka. A yanzu abin da za mu yi shine kawai sai mu taɓa shi mu buɗe shi kamar haka. Ok, bayan ya nemi ka ba shi dama ya aiki a cikin wayarka, kamar yadda muka saba buɗe dukkan wani sabon application, zai kawo ma wannan fuska kamar haka. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu taɓa wannan wajen da aka sa click translate, quick translate, sai mu taɓa shi kamar haka. A yayin da muka taɓa shi, kai ba zai kawo ma wannan ɓangaren ba kai tsaye. Kai tsaye zai kawo ma wajen wanda aka sa give permission. To za ka ga an sama give permission a nan da bulin rubutu. Kai tsaye sai ka taɓa, za ka ga ya kama da wata alama a kashe, sai ka kunna wajen. To kana kunnawa zai kawo ka ya dawo da kai zuwa wannan fuskar. Abin da za ka yi shine nan gurin za ka gan shi ya baka wani yare daban, nan ma haka ya baka wani yare daban. To kai tsaye sai mu zo mu taɓa wannan, idan ba Hausa ya nuna ma a nan wajen ba, sai mu taɓa shi kamar haka. A yayin da muka taɓa shi sai mu jawo mu jawo haka, mu duba inda Hausa take a wajen kamar haka, sai mu taɓa ta. Ga Hausa nan haka da kuke gani, sai mu taɓa ta kamar haka. Ok, to a yayin da muka taɓa ta zai dawo da mu kamar haka. Sai nan ɗin shi ma mu zo mu ƙara taɓa Hausa, sai mu ƙara taɓa Hausa a nan ɗin shi ma kamar haka. Sai mu shiga mu lalamo wacce Hausa take, mu lalamo, ka ganta nan haka, sai mu taɓa ta ita ma kamar haka. Ok, shi ma zai dawo da mu. Ok, to kai tsaye yanzu mun gama saita wato wannan application. To yanzu zan nuna muku yadda aikin sa yake kai tsaye. Yanzu misali bara mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. A to kai tsaye muna cikin chatting da mutum, to kai tsaye sai ya tura mana wani yare wanda ba mu iya ba. To mu kuma sai muka rasa to ya za a yi mu karanta wannan message ɗin har mu gane me yake nufi. To abin da za mu yi shine sai mu a yayin da ka buɗe application ɗin, za ka ga ya fito ma da wannan alama a wajen nan kamar haka. Bari in ɗan fita dai ta yadda za ku ga alamar. Ok, za ka ga wata farar alama a nan wajen, a ɗan gefen sikirin ɗin wayarka ta hannun hagu, ga wata 'yar alama a nan wajen haka kamar da haka da kuke gani. To kai tsaye za ka ga ta tsaya a wannan wajen. To a yayin da ta tsaya a wannan wajen, yana nuna ma cewa application ɗin yana aiki kenan a cikin wayarka. To yanzu abin da za mu yi shine idan muka shigo cikin wannan chatting ɗin kamar haka da kuke gani, sai muka ga an rubuta mana message da Turanci kamar haka. To mu kuma sai zama na ai ba mu iya Turanci ba misali. To gashi sai muka ga an rubuta mana "Blessed brothers and sisters, I wish you all the best." To misali sai muka zama mu kuma ba mu iya Turanci ba.
To kai tsaye sai mu taɓa wannan alamar haka, wannan alamar da kuke gani, sai mu taɓa ta, sai mu danne. Kaga ta kawo mana abin searching. Mun danne ta, gashi ta kawo mana abin searching da kuke gani. Sai mu jawo ta kan rubutun kamar haka. To kaga ta fassara mana wajen abin da aka faɗa da wannan turancin kenan. Yanzu misali sai mu fassara ta kauce, sai mu taɓa haka. Kun gani, mun kawo ta. Kaga ya sa mana "Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi." To kai tsaye dukkanin wani yare da kaga an rubuta ma a message, hatta wannan abin da za ka ga message din WhatsApp yana turawa, misali wannan, za ku ga an sa "Your security code with kaza kaza", sai a sama number. In kuma kana da sunan, kana da contact din mutum, sai ka ga an sama sunansa a wajen. In kuma baka da number sa, sai a sama number sa a wajen kamar haka misali. To kai tsaye bara ku ga mu fassara abin da ake nufi. Kun gani, mun jawo shi kamar haka. Kun ga gashi nan ya fassara mana, tana nufin wato lambar tsaro tare da +234. Gashi nan number, gashi nan ta canza, taɓa don ƙara sani ko ƙara koyo. To kai tsaye wannan shine alama da zamu bi domin mu diga fassara dukkan wani yare da muke bukata ba mu gane ba a cikin wato ainihin application nan, a cikin wani chatting da muke da mutane. To kai tsaye wannan hanya ita zamu bi domin gane dukkanin wata fassara da muke so a fassara mana wani yare da bamu iya ba. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alama ta like, sannan ku yi subscribe a cikin channel din. Ta haka ne za ku dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da muke kawo a cikin channel din namu. To kai tsaye mun kasance da ku a bidiyo na gaba.